Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah. Alhamdulillah, kamar yadda muka fara bayani a shiri da ya gabata dangane da abin da ya shafi harkar sufanci, wanda a yanzu muka fahimci mutane suna buƙatar sanin menene ma haƙiƙaninsa, domin yanda aka samu gurɓatattun mutane masu ɓatanci akan lamarin sufancin gaba ɗaya, da kuma waɗanda suka shiga sufancin ba su san ma meye sufancin ba. Na fara bayani akan abin da ya shafi harkar sufanci, shine tsarkake zuciya ko tsarkake rai daga dukkanin datti da dukkanin wasu abubuwa marasa kyau wanda suke da alaƙa da rai. To shi wannan ran, kamar yadda aka sani, na faɗa a baya, shine ar-ruh. Ruhin nan shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a cikin Alƙur'ani lokacin da ya halicci Annabi Adamu da turɓaya, sai ce fa nafakhtu fihi min ruhi, na sanya mashi daga ruhi nawa. Ma'ana shi ruhi na Allah ne, ba na kowa ba ne. Yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Wannan ruhi da aka sa a jikin gangan jiki, to shine sai mutum ya zama mutum. Idan aka cire ruhin, sunan shi gawa. In aka bar ruhin ba gangan jiki, shi kuma sunan shi ruhi, ya zama siffa ta mala'iku. To shi ruhi yana da abincin da yake buƙata, shine kamar yadda aka sani ta mala'iku ba su da aiki sai tasbihi, sai tahmidi, sai ibadar Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. Ba sa saɓa wa Allah, umarnin Allah kawai suke bi. To don haka wannan ruhi shine, wato idan mutum ya shiga harkar sufanci da kuma addinin musulunci ma gaba ɗaya, abin da ake fata shine a tsarkake wannan ruhin. Shi wannan ruhin a lokacin da aka haife ka, Allah ya sa maka shi tun kana cikin mahaifiyarka. Da shi kake motsi, da shi kake ci, da shi kake sha. Idan aka raba ruhin da gangan jiki, to ya zama wannan gangan jikin sai dai a je a binne shi, ya tashi daga aiki. To haka lokacin da aka haife ka ana renonka har lokacin da za ka yi shekara 7. To a wannan lokacin kuma aƙalu zai fara zo maka. Duk dai ana magana ne akan abin da ya shafi da ba ruhin, to ba za ka samu aƙalu ba. Don haka a lokacin za ka fara wato sanin abu mai daɗi da mara daɗi, da abin da kake so da abin da ba ka so. In yaro shekara 7, sai annabi ce to ku umarce shi ya fara yin sallah. Ma'ana ya fara ganawa da Allah. A ganawa da Allah nan zai koyi karatu, ya fatiha, ya kabbara, ya girmama Allah. To a lokacin nan ana son a nuna mashi cewa wannan ruhin naka da yake jikinka a yanzu shi ma yana da buƙatar nasa abincin. Bayan jikinka da ake baka abinci tun kana yaro, ake baka nono kake sha har ka fara cin abinci, to yanzu kuma ruhinka shi ma yana buƙatar abinci. Idan aka shagalar da shi bai fara samun abincinsa tun yanzu ba, to nan gaba zai taso ya manta da mahaliccinsa, ya manta da asalinsa. Domin dama ruhi, kamar yadda aka faɗa kowa ya sani, abu ne wanda yake daga Allah Tabaraka wa ta'ala yake. To shine malamai suka ce a daidai wannan lokacin, to shine Allah yake magana an-nafsul ammaratu bisu'i. A lokacin zaka ga yaro in aka ce je ka makaranta baya so. Duk abin da aka ce gashi wannan na alkhairi ne, sai ga yaro baya son shi, ya fi son abu na guje-guje, na tsalle-tsalle, na fitintunu. Saboda me? A lokacin wannan nafsin nasa al'ammaratu bisu'i ce ta fara tasiri a jikinsa. To idan aka yi sa'a aka ci galabarsa, aka ɗora shi akan hanyar Allah, akan hanyar manzon Allah, har lokacin da ya girma ya balaga, to lokacin ruhinsa ya riga ya samu ƙarfi, yana samun tsarkaka, yana samun abincin da yake nema na istighfari da salati da sallah da zikiri da karatun alƙur'ani da abota da mutanen kirki. To nafsin nan nasa sai ya koma nafsin lawwama. Nafsin lawwama shine rai mai zargi. Allah yana cewa la uqsimu bin nafsil lawwama, wanda Allah ya rantsuwa da nafsin lawwama shine mutum zai zama duk abin da yayi sai ya zama shine mai zargin kansa. Idan alkhairi mutum yayi, yana zargin kansa, yana ganin ai bai kai ba, ai bai isa ba, ai bai iya ba. Idan kuma mutum yayi abu mara kyau, to shi ma zai ringa zargin kansa. To yana nan yana ci gaba da wannan ayyuka na alkhairi da salati da istighfari da hailala da bin Allah da bin manzon Allah. Ransa yana ƙara samun abinci, yana ƙara samun ƙarfafa, ruhinsa yana yin ƙarfi, yana fin ƙarfin ainihin gangan jikinsa. Domin idan ruhinka ya fi ƙarfin gangan jikinka, To wannan jikin naka sai ya zama yana yin ɗa'a ga abin da ruhinka yake so. Kana bacci, in lokacin sallah yayi sai ka tashi ka bar baccin ka je ka yi sallah, domin shi bacci gangar jiki ne zai amfana da shi. Shi kuma ruhi yana buƙatar shi ma nasa abincin. Idan aka ce ga aikin Allah ga aikin saɓon Allah, sai ya zama kullum saɓon Allah kake gudu saboda wannan buƙatar gangan jiki ce. Shi kuma ruhin bin Allah shine siffarsa, domin siffa ce ta mala'iku wanda su dama ba sa saɓon Allah. To daga nan sai nafsin ka sai ya koma nafsul mulhama. Shine Allah yake cewa fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. To sai zama mulhama bi taqwaha din. Sai zama kullum baka da aiki sai ayyukan alkhairi, aikin tsoron Allah, aikin bin Allah. Da inda aka ce ga wani abu da bin Allah sai ga nan kake. Yau da za a ce ga wani guri can ana sharholiya, ko da kowa ya je sai ka je kai ba za ka iya zuwa ba. Saboda a wannan lokacin nafsin ka mulhama ce bi taqwaha, ba ka yin wani abu wanda yake ba na tsoron Allah ba. Kana nan kana ci gaba kana yi baka daina ba, kana neman kusanci da Allah. To daga nan sai nafsin ka ta ƙara tsarkaka, sai ta ƙara tashi daga wannan nafsul mulhama ɗin, sai ta koma nafsun radiya, wato rai mai yarda. A wannan lokacin ne zaka ga mutum duk abin da Allah ya ƙaddaro mishi sai ka ga ya yarda da shi. In rashin lafiya ta zo, Allah ne. In daɗi ya zo, Allah ne. In wahala ta zo, Allah ne. Ma'ana duk yanda Allah ya yi da shi yana ji ya yarda kuma hakan yake so. Kullu ma fa'ala al-jalilu fa huwa al-jamil. Kamar yadda Shehu Ibrahim yake faɗa a diwaninsa, idza kanat al-aqdaru min malikal mulki fasiyanu indi ma yusiru wa ma yabki. In kaddara ta zo daga Allah, da abin da zai sa ya kuka da abin da zai sa ya dariya, to duk ɗaya ne. Zamanin sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, in ban manta ba, ya yi rashin lafiya. Aka zo za a bashi magani. Mai magani ce, me yake damun ka? Sai ce zunubi. Me kake sha'awa? Sai ce magafiratu rabbi. A taƙaice dai mai mara likita sai gane cewa wannan rashin lafiya ta fi ƙarfinsa, ba irin tasa ba ce. Domin shi a lokacin duk abin da Allah ya ɗora mishi shi yake so. Ba kuma an ce wa kowa da kowa ne kai wani, a'a, wannan ma'ana magana ce ake ta hasawa waɗanda Allah ya keɓance su, nafsin su ta samu ƙarfi, ta samu abincin ruhin su ya kai wannan matsayin. Daga nan sai kai mataki na gaba, sai kuma ya koma nafsun mardiya, rai kuma yardajjiya wanda Allah ya yarda da ita. Can kai ne ka yarda da duk abin da Allah ya maka, nan kuma ka zama ranka ya zama wato wanda Allah ne kuma ya yarda da kai. Komai naka Allah ya yarda ya shiga cikin lamarinka. A wannan lokacin ne sai ga mutum duk abin da yake so sai ga Allah yana mishi. In ya ɗaga hannu sai Allah ya yi kaza sai ya yi. In ya ce baya son kaza sai ka ga in ka duba cikin ƙissar sahabban manzon Allah za ka samu akwai irin waɗannan mutanen da yawa. Akwai wanda ma aka taɓa jefa shi a wuta amma wuta bata ƙona shi ba. Akwai sayyidina Abubakar da Allah ya dinga ba shi karamomi. Yana magana Sariyatul Jabala kilomita masu yawa. Allah ya ɗauki magana, shine maganar waliyai da ake yi. Mutum ya zama yardajjen Allah. In ka zama yardajjen Allah to shikenan duk abin da kake so sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana yi maka in ya so. Ina fata ana ganewa. To daga nan ka kai mataki na ainihin wato shida kenan ko biyar. To ka ci gaba da ibada, kana zikirin Allah, ruhinka yana tsarkaka, kana ƙara samun haske a halara ta Allah. Domin dama Annabi Sulaiman ya faɗa idan mutum yana saɓon Allah akwai wani ɗigo da yake hawa kan zuciyarsa. In yana ɗiga yana ɗiga da gobe sai zuciyar ta koma baƙi ƙirin, ya zama alkhairi ba zai shiga ba. In kuma yana yin istighfari sai a dinga goge wannan baƙin. To in aka goge baƙin komai ya zama istighfari, salati ya cika ta, to kuma sai a dinga baka haske. To wannan hasken shi zai dinga ƙaruwa aka kai wannan matsayin ka sami yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine hadisin na manzon Allah da yake cewa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu lahu sam'an wa basaran, har zuwa dai ƙarshen hadisin, au kama qala rasulullah. Dan haka amma a hadisin annabi ya ce ba abin da bawa yake samun kusanci da Allah irin abin da na farlanta mishi. Sai ka kiyaye sallah, azumi, zakka, abin da yake na wajibi na dole. To sannan ne kuma wa'innan nafilfilin za su yi maka amfani. Kamar misali mutum ne yake tafiya babu riga babu wando a jikinsa, tsirara. To kaga wannan sunan shi tsirara kenan. Amma in ya sa riga da wando ya samu sutura. To wannan riga da wandon da ka sa ka rufe tsiraicin ka shine ma'anar farilla. Ita kuma nafila in kana yin ta kamar ka sa babbar riga ne, ka sa hula, ka sa rawani, ka sa gilas, kana ƙara kanka kwalliya da ado. To idan a cikin wannan kayan naka da suka rufe maka tsiraici akwai inda ya yage, rigarka ta ciki ta yage ko ta farke ko wandonka ya farke, To na babbar rigar da ka sa da rawani zai sa ka rufe su, ba za a gansu ba. Shi yasa idan mutum yana yin nafilfili, to farillan da ba su cika ba sai Allah tabaraka ta'ala ringa cike mishi da su. Naka a lokacin da kai wannan matsayin ka samu yardar Allah, to nafsin ka sai ta ƙara samun tarki, ta ƙara samun ci gaba, sai ta koma nafsul mutma'inna. Ala bi zikrillah tadma'innul qulub. A lokacin zaka samu mutum baya nutsuwa da komai sai da ambatan Allah. Annabi yana cewa waju ilal qurrata aini fi salati. Shi manzo Allah jin daɗin sa da farin cikin sa gaba ɗaya a cikin sallah ne. To akwai bayan Allah da suke kawo wannan matsayi, farin cikin su, jin daɗin su, walwalar su a cikin ibadar Allah ne. In ba a cikin ibada ba, ba sa jin daɗin komai, ba sa fahimtar komai, ba sa gane komai. To idan mutum ya zama wannan tatma'innul qulub, to nan ne Allah ke cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rai mai nutsuwa da ambatan Allah, yarji'i ila rabbiki. To ki koma kuma ki tafi zuwa garin ubangijinki, ki koma asalin ki kenan. Radiyatan, dama ke mai yadda ce, maradiyatan, kuma abin yadda ce. Wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Idan mutum ya zama haka, to nafsinsa ta zama irin wadda ake so. Ya zama siffarsa da yake da ita guda biyu, da siffa ta ɗan adam da siffa ta mala'iku, dama ita Allah ya haɗa ma. Jikinka na ɗan adamu ne, kana ci, kana sha, kana sutura, kana sha'awa, kana son girma, kana son ɗaukaka, kana son a san ka, kana son kaza, kana son kaza. Ruhinka kuma siffa ce ta mala'ika. To shi kuma mala'ika baya ci, baya sha, baya komai, sai ya zama la ya'suna Allah ma amarahum yaf'aluna ma yumaruna. To idan ya zama ruhinka yana samun abin da yake so na tasbihi da zikiri da salati, to sai ya rinjaye jikinka. Sai ga mutum gashi mutum ne, amma siffarsa ta mala'iku, ma'ana ibada ba ta wahal da shi, ba shi da kasala. Duk in za a ce wannan aikin Allah ne, to zai ji, ko da zai rasa jikin nan nasa, zai ji ciwo ko zai ji sanyi ko zai ji zafi ko zai wahala. To sakamakon ruhin ya fi ƙarfin jikin, sai ga yana yin wannan aiki. Kaga mutum an yassare masa. Yanzu misali in ka kalli bayan Allah na ƙwarai suka gabata, wanda suka yi jihadi suka ɗauka kalmar Allah, kaga sun bar garuruwansu suna yawo, kaga ba sa hutawa. A'a, ruhin ne ya fi ƙarfin jikin, don haka duk inda ruhin yake so haka za su yi. Kai kuma da jikinka ya fi ƙarfin ruhinka, shine kake son kullum ka kwanta kai bacci, kullum kai sha'awa, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, shine abin da yake damun ka. Ina fata ana ganewa. To wannan shine a taƙaice abin da ya shafi sufanci, inda ake so a kai kenan, matsayin da ake so a je kenan, a samu tsarkakar ruhi. To me ya kuma maganar ɗariƙa? Ita kuma ɗariƙa ina ta samo asali? To dama kamar yadda na faɗa, duk wannan shimfiɗa za mu ci gaba da yi a wannan shiri namu, za mu dinga kawo shi lokaci-lokaci da izinin Allah. Kuma za mu zo magana mecece ɗariƙa, menene asalinta, me yasa ake yin ta. Duk dai ita ma ɗariƙa in ka kalla za ga istighfari ne, salati, hailala, sai salati, sai karatun Qur'ani, zikirai. Kowace ɗariƙa dai ba ta wuce wannan. Muna fata Allah ya ba mu dacewa. Kuma yana ƙara gaya wa mutane, idan ka ji baka gane wannan abun ba, to wataƙila kai ba ahalin ganewa ba ne. In kuma ka ji kana ganewa, abin da kake buƙata ka tambaya, to in mun sani za mu ba da amsa, in ba mu sani ba muna da na gaba da mu. Dama dai wannan wani abu ne wanda yake ba kowa ne zai iya fahimta ba, ba kowa ne zai iya ganewa ba, saboda Allah ya kawo mu wani zamani wanda duk ilimin da mutum bai sani ba sai ce wannan ilimin ƙarya ne, babu shi. Wannan kuma ba daidai ba ne, kuskure ne. Domin wa fawqa kulli zai ilimin alim, kuma kowane mutane da irin ilimin da Allah ya keɓance su da shi. Alhamdulillah, ya zama mu da malamai sufaye mutanen Allah ya sa mun ƙaru da abubuwa da yawa a gurin su. Za mu ci gaba da bayani gwargwado lokaci zuwa lokaci, albarka sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Za mu tsaya sai abu na gaba kuma nan gaba insha Allah za mu ɗora. Assalamu.